إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 27 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma ya daidai da 30 watan tara shekara ta 2023 da 24 miladiyya. Kamar yadda muka saba karatu a wannan majalisi a wannan rana, rana ta Litinin, a cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunna na Al-Ustadu Doktor Hani Ahmad Faqih hafizahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 51 a jerin karatuka da muka yi a wannan littafi. A karatunmu da ya gabata muna cikin karatu ne akan abin da ya shafi littafai da aka wallafa wanda aka yi hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ƙarni na uku, wanda mun karanta daga cikinsu mun karanta sunan as-sunan na Imam Daraqutni da kuma as-sunan al-Kabir na Imam al-Baihaqi, da kuma wanda wasu nau'uka na ilimin hadisi wanda aka yi hidima ma ilimin hadisi ta wannan ɓangaren, kama abin da ya shafi kutubu mukhtalifil hadith na wanda aka wallafa akan hadisai da ake samu mushkil. Wato za a samu wani lokaci wasu hadisai wanda zahirinsu za a ga kamar suna cin karo, kamar yadda akwai irin wannan a cikin ayoyin Alƙur'ani. Za a ga ayoyi wasu kaman suna cin karo zahirinsu, wanda yana daga cikin abin da magabatanmu na ƙwarai suka zauna suka yi dirasa, domin waɗanda suke kawo irin wayannan shubuhohin yawanci 'yan bid'a ne, domin babu yadda za a samu aya ta Alƙur'ani tana cin karo da wata aya ta Alƙur'ani. 'Yan bid'a su suka fara kawo irin waɗannan domin su mayar da maganan Allah ko su canja ma'anar daga ma'anarta ta asali ta zahiri wanda ake fahimta. Sai su ce ba za a fahimci ma'ana na zahiri ba sai an yi bayani akan wani ma'ana na baɗini wanda yake a ɓoye ne ma'anan yake, kuma ba kowa ba ne ya sani sai su. To ta wannan gurin suka shigo suka sanya wasu abubuwa da yawa na bidiyoyi suka shigar da shi cikin Alƙur'ani. Wani lokaci su kawo ayan Alƙur'ani su haɗa da hadisai, suna hadisan kuma ingantattu, suna gwara kansu, suna nuna cewa akwai ta'arudi su ma tsakanin waɗannan hadisai da waɗannan ayoyin. To akwai malamai da suka yi rubuce-rubuce, kamar Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti rahimahullah, yana da littafi Daful Iham an ko Ihamu Dafu Ihamil Ittirab an Ayatil Kitab, wanda yayi akan kore irin waɗannan shubuhohi da ake kawowa na cewa ayoyin Alƙur'ani ana samun ittirabi tsakaninsu, cewa suna cin karo. Haka an samu wasu da yawa cikin magabata, misali kamar Imam Fakhruddin Ar-Razi cikin littafin na tafsirinsa ya yawaita irin waɗannan abubuwan, wato na kawo irin waɗannan ayoyin, da wasu daga cikin malamai wanda sun yi hidima ta wannan ɓangaren, sun ba da kariya ma Alƙur'ani ma wannan ɓangare ɗin. To bayan nan haka cikin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda su ma suka yi rubuce-rubuce akan wannan. Domin hadisi in bai inganta ba, wannan dama ba mu da matsala da wannan. Muna da matsala ne da hadisan da suke ingantattu da za a kafa hujja da su. A kafa hujja da hadisi ingantacce a ce yana cin karo, wannan babu shi. Shi yasa Ibn Khuzaima yake cewa babu hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za a samu wai hadisai guda biyu suna cin karo da juna kuma ingantattu, ya ce babu. Yace duk wanda yake da su ya kawo masa.
Zai wallafa littafi a kansu, wato zai yi bayani akan waɗannan hadisai cewa mummunan fahimta ne musu ko kuma gazawa na fahimta ne gare shi, fahimtansa bai kai ya iya gano cewa babu kuskure ba a tsakaninsu. To shine bayan wannan mun karanta wannan babin kuma mun faɗi littattafai da aka wallafa a wannan ɓangaren. Akwai littafi na Ikhtilaful Hadith na Muhammad bin Idris Shafi'i, duk da muka ce yana cikin littafinsa na Al'um da ya wallafa. Haka akwai Ta'awilu Mukhtalifil Hadith na Ibn Qutayba Ad-Dinawari da kuma Mushkilul Athar na Imam Abu Ja'far At-Tahawi rahimahumullah. To yau karatunmu zai ci gaba da kan Kutubul Ma'ajim. Kutubul Ma'ajim wanda malam yake cewa min al-kutubi allati ustujidda ta'lifuha ba'da al-qarni thalith, yake cewa daga cikin littafai da aka sabanta wallafa su bayan ƙarni na uku, al-kutubul lati tusamma bi kutubil ma'ajim, ya ce littafan da suke ake kiransu da littafi na ma'ajim, wanda ma'anansu ya ce domin sun bambanta. Shi yasa an kace mu'jam kutubul ma'ajim, tunda ma'ajim ɗin da muke da su ma ma'ajim ne guda uku na Tabarani, akwai al-kabir, akwai al-awsat, akwai as-sagir. To dukkansu sun bambanta wajen ma'anonin, duk da cewa suna haɗuwa akan wasu. Shi yasa za mu ga ko a tarifin malam zai ce au au, domin idan babu tarifi guda ɗaya shamil da zai game su duka. Shine yake cewa wa hiya tukharriju al-ahadith bi asanidiha murattaba imma ala asma'i sahaba. Yace shine littafan da ya ba da kulawa wajen fitar da hadisai da isnadin su, ko dai ya jera hadisan akan sunayen sahabbai, aw ala asma'i shuyukh, ko akan sunayen malamai, aw buldan, ko na gari, wato ya faɗi sunan gari sai ya kawo hadisan mutanen garin, aw ghairi zalik, ko wani haka, wato ya ambaci hadisan misali kaman kabila, sai ya ambaci hadisan malamai na wannan kabilar. Yace wal ghalibu ay yakunu murattabina ala hurufil hija, abinda suka fi shine suna ambatan waɗannan hadisan idan akan sunayen sahabbai ne, to zai bi shi, zai jera shi akan huruful mu'jam. Kenan ba zai bare mura'at na, ba dole yi mura'atin falala ba a nan, tunda ya ce zai jera su ne akan me huruful mu'jam. Ko kuma ya kasance ya jera su akan sunayen malamai ko na garuruwa, ko da na garin ne shi ma zai bi su ne me kan mu'jam. Misali zai duba garin da ya fara da harafin alif, a zo a sauko kan ba'un, haka har zuwa kan ya. Yake cewa wa min ashhari hadhihi al-kutub al-ma'ajim thalatha, ya ce littafan da suka fi shahara a wannan fannin na da aka wallafa na kutubul ma'ajim, ya ce su ne ma'ajim guda ukun nan. Akwai al-kabir wal awsat was saghir, al-mu'jam al-kabir da kuma al-mu'jam al-awsat da kuma al-mu'jam as-saghir, li mu'allifiha al-imam al-hafiz Abi al-Qasim Sulaiman bin Ahmad al-Tabarani rahimahullahu ta'ala. Yace wanda shine wanda ya wallafa shine Abul Qasim Sulaiman ibn Ahmad al-Tabarani, shi ya wallafa waɗannan ma'ajim guda uku. Yace fa amma al-mu'jam al-kabir fa huwa murattabun ala masanid as-sahaba murattabina ala hurufil mu'jam. Yace amma al-mu'jam al-kabir ya jera su ne akan masanid na sahabbai, wato ya fara da sunayen sahabbai tare da jera su ala hurufil mu'jam, ya jera shi akan harufa ne na mu'jam, wato ya bi su kan jeri na hurufil hija'iyya da su akan wannan ya tafi. Illa annahu ba da bil asharati al mubashirin bil janna, sai dai fa sai da ya fara da al asharatu mubashirin bil janna, saboda idan ya ce zai bi huruful mu'jam to wasu daga cikin al asharatu mubashirin bil janna ba za su zo a farko ba. Yanzu misali kusan dukkan su ma zai ambace su da sunayensu, kusan dukkan sunayensu babu wanda ya fara da harafin alif ko hamza, babu. Abubakar wannan sunansa Abdullahi bin Abi Quhafa, haka Umar ainun ne, haka Uthman, haka Ali, haka su Abdurrahman bin Auf, su Sa'ad ibn Abi Waqqas, Su Sa'id bin Zaid, su Talha, su Zubair bin Awwam, su Abu Ubaida, wanda shi ma sunansa Amir ibn al-Jarrah. To dukkan su kusan babu wanda harafinsa ya fara da alif. Kenan a nan ba za su zo farko ba gabaki ɗayansu, ba wanda zai zo farko daga cikinsu. To shi yasa sai yi la'akari da wannan, a kansu bai bi wannan ka'idan ba, sai ya fara ambaton su ɗin, ba don kuma saboda falala da suke da shi a wannan al'umma ɗin. Yake cewa illa annahu ba da bil asharati al mubashirin bil janna wa huwa kitabun kabir. Yace littafi ne mai girma, fihi nahwu 25,000 hadith, akwai kusan hadisai guda 25,000, hadisai kusan guda 25,000 a cikin littafin. Wa huwa akbaru ma'ajimid duniya, ya ce a cikin kutubul ma'ajim da ake da su babu kamansa a duniya. Wa idza udlika fi kalamil ulama al-mu'jam fa huwa al-murad. Idan malamai suka ce Imamul Tabarani ya fitar a cikin mu'jam nashi, sai suka yi shiru, ba su ce mu'jamul kabir ko sagir ko ausat ba, to kabir ɗin ne, domin shine wanda yake yafi yawa kuma yafi girma kuma shi yafi shahara. To suna yin itlaqi ko su ce Imamu Tabarani ya fitar a cikin littafi suna al-mu'jam, shikenan. Idan ya ce al-mu'jam wannan bai faɗi wanne ba ne a cikin, yana nufin al-kabir ne. Yace wa idza urida ghayruhu qayyid, amma idan ana nufin wani al-mu'jamul kabir na Imamu Tabarani, to za a bayyana, za a ce al-mu'jamul awsat ko a ce al-mu'jamu as-saghir. Yace wa amma al-mu'jamul awsat fa huwa murattabun ala asma'i shuyukh at-Tabarani. Shi kuma al-mu'jamul awsat an jera shi akan sunayen malaman shi Imamu Tabarani, wahum nahwa alfai shaykh, wanda kusan su malamai 2,000 ne malamansa. Qala adh-Dhahabi ya'ti fihi an kulli shaykhin bima lahu min al-ghara'ib wal ajaib, wa fihi kullu nafisin wa azizin wa munkar. Yace duk hadisan malamansa ya kawo a ciki, wanda suke malaman da wasu suna da gara'ib, wasu da ajaib, wato wasu hadisai na ban mamaki, da kuma duk hadisai masu kyau da marasa kyau da munkarai duka ya ambata. Wato bai ware, bai yi nufin ya ambaci hadisai ingantattu ba. Shi yasa duk wanda zai rawaito hadisai ko zai fitar da wani hadisi daga mu'jam na Imamu Tabarani, to yana buƙatan hukunci ma wannan hadisin, saboda shi ma bai yi nufin fitar da hadisan don a dogara da wayannan hadisan ba. Da haka yi nufi, to da zai ba da itina'i ne sosai akan abin da ya shafi inganci, nagarta na wayannan hadisan ko kuma rauninsu. To shi yasa abin da ya ba da mahimmanci a kai shine jera wayannan hadisan akan sunayen malamansa. Dai shi ma wannan za mu ɗauka cewa me ya jera su akan huruful mu'jam, cewa ya fara da huruful hija, arabi na farko alif, sannan ya koma kan ba, ta, har zuwa ƙarshe. Ya ce wa amma al-mu'jamu saghir, amma mu'jam nashi ƙaramin, fa huwa murattabun ala asma'i shuyukh Tabarani, shi ma ya jera shi ne akan sunayen malaman Tabarani, illa annahu iktasara fihi an shaykhin bi hadithin wahid, sai dai kuma a nan bai kawo hadisan malaman da yawa ba, kowanne ɗaɗɗaya yake ambata. Kowanne daga cikin malaminsa zai kawo sunan malamin, sai ya ambaci hadisinsa guda ɗaya da ya sani daga malamin, sai ya yi gaba. Amma wancan ya yawaita ambatan hadisan da malaman suke da shi na gara'ib da ajaib, siha da hisan, da hadisai wanda suke bi'af da sauransu. Yace wa qad jama'a al-hafiz Nuruddin Ali ibn Abi Bakar al-Haythami zawaida ma'ajim at-Tabarani al-thalatha. Akwai ɗaya daga cikin malamai wanda ya masa zawa'id, shi Nuruddin Ali ibn Abi Bakar al-Haythami, yayi akwai zawa'id da yayi akan ma'ajimu thalatha na Imam Tabarani, wato ya fitar da wasu hadisan da ya kamata Imam Tabarani ya fitar da su, sai ya zo kamar ya masa cikato, ya kawo sauran hadisan, bil idafa ila zawaidi Musnad Ahmad wal Bazzar wa Abi Ala al-Musili.
Yace tare da kuma ka hada da zawa'id da yayi ma littafin Musnad na Imam Ahmad da na Bazzar da kuma Musnad na Imam Abu Ya'la Al-Musili, jama'aha kullaha fi kitabin sammahu, ya dara su ga baki ɗaya, wato ma'ajimu thalatha na Tabarani da kuma Musnad na Imam Ahmad da kuma Musnadul Bazzar da Musnadu Abi Ya'la Al-Musili, ya musu zawa'id, ya sanya musu suna Majma'u Zawa'id wa Manba'u Al-Fawaid na shi Imam Abubakar Ali bin Abi Bakar Al-Haythami. Yace hadafa fihi al-asanid, ya goge duk asanid nasu, kawai iyaka zai takaita ne akan sunan ko sahabi ya mace hadisin. Warattabahu alal abwab, kuma ya jera su akan babi, babu ma jaa fi kaza. Wa dhakara darajata kulli hadithin min haythu as-sihhati wa dha'f, kuma yana faɗan darajar kowane hadisi, rauni ko rashin rauni, zai ambaci wannan. Ala tasahulin indahu fi at-tashih wa at-tad'if, tare da cewa yana da sakaci wajen inganta hadisi ko wajen raunata. In aka ce sakaci, yawanci sakacinsu yana faruwa ne wajen inganta hadisi. Rauni kuma ba su raunata hadisi sai hadisin da ya zama da'ifun jiddan. Shi yasa idan aka samu raunata hadisi daga wajen mutasahil, to ba a bincike. Yanzu misali a samu irin su Imamu Tirmidhi ya ce hadisi ne da'if, to kusan ba zai taɓa zama sahihi ba hadisi. To da in aka samu irin su Ijili misali, irin su Ijili da irin su Ibnu Shahin da irin su Al-Hakim An-Naisaburi da irin su Ibnu Khuzaima da sauransu, wanda aka san su da tasahul wajen tashih na tad'if na hadisi, to irin wa'annan wajen tashih na hadisi, irin waɗannan malamai suna karɓan tad'if nasu, wato a duk lokacin da suka ba fa hadisi ana karɓa kai tsaye. Wanda kuma aka san shi da tashaddud, wato tsanani wajen rauna wajen inganta hadisi, baya inganta hadisi sai ya cika wasu sharuɗa, to irin wannan kuma aka same su sun inganta hadisi, to shi ma ana karɓa. Amma aka samu sun yi magana kuma akan rijal, to wannan ana duba maganganun waɗanda suke a'imma al-mu'tadilun, wanda suke su a tsaka-tsaki, ba su magana akan wani sai wanda ya cancanta yi magana a kansa, yi suka akan wannan rawin. Yake cewa wa qad haqqaqa al-kitab kitabu akhiran الشيخ حسين سليم أسد وطبعه في 23 مجلدا. Yace littafin an yi ta haƙiƙinsa, ko wani Sheikh Hussein ya yi tahqiqin littafin, bayan nan an buga littafin cikin mujalladi 23. Kenan duka shi ma ya musu, ya yi zawa'id na wa'annan littafai, Ma'ajimu Thalatha da kuma Musnad guda ukun nan, Musnad Ahmad na Bazzar da kuma na Abi Ya'la Al-Musili. To bayan nan sai kuma malam ya kawo kutubul mustakhrajat. Kutubul mustakhrajat wanda shi ma yana daga cikin hanyoyi da aka yi hidima ma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma su mustakhrajat da aka yi, an yi ne akan wasu littafai, akan wasu hadisai da aka fitar da su a wasu littafai. Wato za a rawaito waɗannan hadisan ba ta hanyar shi malamin ba, shi malamin da ya fitar da wayannan hadisan. Misali zai fitar da hadisan Sahih Bukhari amma ba ta hanyar Bukhari ba, amma kuma zai haɗu da malamin Bukhari ko ya haɗu da malamin malaminsa, ya zama cewa akwai nau'i na uluwi, an samu hadisi da isnadi ali, domin in ya bi ta hanyar malamin zai zama an samu ƙarin mutum ɗaya ko biyu misali. In ya zama ta wancan hanyar ya rawaito ta hanyar malamin malaminsa, to sai ya zama kamar me ya yi musharaka da malamin mawallafin littafin kenan, ba da shi malamin mawallafin ba, ya yi musharaka da malaminsa wajen rawaito wannan hadisin. To akwai waɗanda suka rubuta kutub na mustakhrajat, shine nan malam zai yi ta'arifin menene mustakhraj. Yake cewa arrafa al-ulama'u kutubul mustakhrajat bi annaha, ya ce malamai sun yi bayani akan me ake nufi da kutubul mustakhrajat. Yake cewa suke cewa al-kutubul lati ya'ti fiha al-musannif Ila kitabin min kutubi sunna, ya ce shine a samu mawallafi ya zo ya samu wani littafi daga cikin littafai na sunna na hadisai, fa yukharriju ahadithahu bi asanida li nafsihi min ghairi tariqi sahibil kitab, sai ya fitar da hadisansa da wasu isnadai nashi ba ta hanyar da mawallafin littafin ya fitar ba. Fa yajtami'u ma'ahu fi shaykhi, sai haɗu da shi wajen malaminsa, aw fi man fawqahu, ko kuma wanda yake saman malaminsa kenan, malamin malamin shi, walau fi sahabi, ya ce ko da ma a sahabbai ne, ma ri'ayati tartibihi wa mutunihi wa turuqi asanidihi, tare da kuma ba da kulawa wajen jeranta su da kuma lura da matanin da kuma hanyoyi na isnadin. Kenan ana iya samun matanin su ya bambanta lafuzan. Yanzu shi wanda ya rawaito mustakhraj zai fitar da asali na hadisin, amma kuma ana iya samun lafazin hadisinsa ya bambanta da lafazin hadisin da yake cikin Sahih Bukhari, amma kuma babin su duka ɗaya ne. Dalilin da zai sa ya zai bambanta shine ya fitar da hadisin ba ta hanyar malamin Bukharin ba, la'alla ta hanyar wani malamin Bukhari ne, ko kuma a samu ma sahabin da yake a wancan hadisin ba shi ba ne a nan. In ya zama sahabban sun bambanta, to lafazi ma yana iya ya bambanta. Amma inda a ce zai rawaito kai tsaye ta hanyar shi Imam Bukhari ne ko ta hanyar malamin shi Bukhari, kenan ya zama yayi musharaka da Bukhari wajen riwayan wannan, kenan zai zama lafazin dole ya zama ɗaya, tunda malamin su ɗaya ne. In kuma lafazin ya bambanta, to dole akwai mushkila, akwai wanda ya kuskure wajen rawaitowan, ko ya zama an samu kuskure daga cikin ɗaya daga cikin marwaitan, ko kuma an rawaito hadisin da ma'ana, tunda bambanci ne na lafazi. Shi kuma lafazi wani lokaci yana iya canja ma'ana na hadisi, wani lokaci kuma yana iya ba da ma'ana iri ɗaya, amma ɗaya zai iya fin ɗaya cika, ya fi lafazinsa ya fi zama a tam, ya fi ba da cikakken ma'ana fiye da ɗayan. To shine a nan malam yake cewa tare da ba da kulawa wajen jera hadisan da kuma lura da matanin, domin ana iya samun bambance-bambance na 'yan wasu lafuza. Yace wal alimu alladhi yaqumu bil istikhraj yusamma al mustakhrij. Shi malamin da zai yi wannan mustakhrajat din ana ce masa mustakhrij. Shi sunan da ake kiransa da shi kenan, za a ce masa mustakhrij, kamar a ce muhaddith, to shi za a ce mustakhrij. Bil kasri, wato za ka yi kasra ma shi ra'un din, domin shi ne ismu alfa'il. Ismu alfa'il na mustakhrij, na istikhraj shine mustakhrij, saboda kalman mazida ce, tana da harfa da aka mata ziyada, wanda kuma a larabci idan aka samu ƙari ko aka samu ƙari a cikin suna, kuma sunan ana so a maida shi ismul fa'il, to za a shafe harafin mudari'i. Idan fi'ili ne mudari'i, za a canja shi ya koma mimun, domin asalinsa a nan za a ce yukhriju ne, asalinsa yukhriju. To nan za a shafe shi harafin ya'un ɗin, a shafe ya'un ɗin sai a canja shi da mimun, sai kuma a yi ra'un harafin da ke kafin na ƙarshe a masa kasara kamar ra'un ɗin a nan kenan. Amma a nan ita kalman tana da hurufu ziyada. Hurufu ziyadanta su ne akwai alif, akwai ya'un kai afwan, akwai ya'un, akwai sinun, akwai ta'un. Duka wayannan harfa ne na ziyada a larabci, wanda akwai harufan da suke faɗa guda 10, hana'a wa taslim. Wayannan harufan hurufu ziyada ne a larabci. To nan idan aka fitar da shi za a ce masa al-mustakhrij, wato in aka haɗa da su wayannan harufan za a ce al-mustakhrij. Yace wal kitabul mu'allaf fi hadha an-naw' yusamma, littafin da aka wallafa kuma za a ce masa al-mustakhraj, shi kuma ismul maf'ul, ismul maf'ul, domin shi wanda ya aiki za a ce fa'il, wanda aiki ya faɗi a kansa a ce maf'ul. To a nan rawun ɗin za a mata fataha, sai a ce Mustakhraj. Kaman kalmar mu'allif ne a nan da mu'allaf. Idan aka ce mu'allif, shi wanda ya wallafa littafin. Aka ce mu'allaf, littafin da aka wallafa, ismul fa'il. Yake cewa fi hadha an-naw yusamma al-mustakhraj bil fathi aw al-mukharraj bil fathi wat tashdid, wato ayi fataha da kuma shadda, a ce mukharraj maimakon al-mukhraj, ina ce mukharraj ko kuma a ce al-mustakhraj. Yace wa kutubul mustakhrajat lam yaltazim ashabuha muwafaqata alfaz al-ahadith al-waqi'a fil kutub allati yukharrijuna 'alayha min ghairi ziyada wala nuqsan. Yace su waɗanda suka wallafa littafi a wannan nau'in ba su lizimta ma kansu cewa lafuzan da za su fitar da shi sai yayi daidai da nau'in littafan ba. Yanzu wanda ya yi mustakhraj wa Bukhari bai lizimta ma kansa cewa lafuzan da zai kawo a hadisansa sai ya bi dole lafuzan da Imam Bukhari ya fitar da su ba. Almuhim, yana so ya zama dai hadisan da Bukharin ya fitar zai fitar da su ta wata hanya, amma ya zama la'alla lafazin wasu za su bambanta. Ya ce li'annahum innama yarwuna hadhihi al-ahadith bihasabi ma waqa'a lahum an shuyukhihim. Za su fitar da hadisin ne ta hanyar yadda su hadisin ya zo musu daga malamansu. Tunda a nan da a ce ya rawaito hadisin daga Imam Bukhari, to nan dole ya bi lafazin Imam Bukhari, ba zai bi lafazin kuma malaminsa ba. Sai dai in ya kawo na malaminsa kuma ya ambaci Bukhari, to kowanne sai ya ambaci lafazinsa kuma a nan sai ya bambanta, ko ya nuna cewa ya yi taƙayyudi da lafazin wane daga cikin malamansa. To dole ya zama in har misali ya bi, shi yasa a wannan zamanin kuskure ne ka fitar da hadisi da yake cikin wani littafi kuma ka yi ishara zuwa ga littafin cewa daga littafin ka fitar, amma tare da canja lafazin kuma abin da malamin ya fitar a littafin. Wannan ba daidai ba ne, malaman hadisi sun hana wannan. Ko da riwaya bil ma'ana a wannan zamanin babu shi, ba za ka rawaito hadisi da ma'ana ba, saboda hadisan duka akwai su, ka je ka kwafa, suna na a littattafai. Mutum bai da dama ya rawaito hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ma'ana, bayan nan kuma ya ce hadisin an fitar da shi a Bukhari, bayan nan aje kuma Sahih Bukhari babu hadisi a haka. Shi yasa idan mutum ya rawaito hadisi daga malaminsa, to dole ya bi abin da malamin ya ce, wato dole ya bi waɗannan ɗariƙa da malamin ya bi, yanda ya kawo lafazan da ya kawo ba zai canja ba. Shi yasa nan da yake sun bi hadisan ta hanyar malamansu ne ba ta hanyar su waɗanda suka wallafa littafin ba, shi yasa ba su ƙayyade, ba su lizimta ma kansu cewa sai sun bi lafuzan da wa'yancan suka fitar ba. Wa min thamma faqad yahsulu bayna riwayati al-mukharrij wal mukharraj alayhi tafawutun fil lafz. Malam ya ce saboda haka ana samun wani lokaci ficeceniya tsakanin riwayan shi wanda ya fitar da hadisan da kuma littafin da aka fitar, sai a samu ficeceniya wajen lafuza, lafazin wani ya fi na wani yawa saboda malaman sun bambanta. Wali kutubil mustakarajat fawaid minha, ya ce littafan mustakarajat suna da fa'idodi, daga ciki akwai uluwul isnad. Wato ana samun uluwul isnad saboda yanzu ina aka samu Imam Bukhari ya fitar da hadisi ko Muslim ya fitar da hadisi, to wanda zai fitar da kutubul mustakhraj akan littafin sai Muslim, idan ya fitar ya dace da Muslim akan malaminsa ko malamin malaminsa, kenan an samu kusan faɗuwan rage, an rage mutum biyu a cikin isnadi. Maimakon da ya rawaito kuma ta hanyar Muslim, ala a samu mutum biyu ko uku ma. To sai ya bi ta wata hanya ya samu hadisin, nafsin hadisin, domin malamai suna wannan. Wani lokaci ko da hadisi ɗaya ma malami zai fitar da shi a littafinsa ta hanya biyu, ka samu wani hanyar ali, wani hanyar kuma nazil, kaga wani isnadinsa mazajen sun yi yawa a ciki, ka samu isnadi rijal kusan guda 10 a cikin isnadi ɗaya, kuma a samu malamin la'alla yana cikin misali a samun kutubu sitta ɗin nan, wanda rayuwansu duka ya rayu, sun rayu a ƙarni na uku, to a samu ya fitar da hadisi Isnadi tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum 10, kamar yadda an samu Imamun Nasa'i wani hadisi da ya fitar tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kai mutum 10. To irin wannan Imamun Nawawi ya fitar da nafsin hadisin, shi ma tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum 10 ne. To irin wannan idan ka bincika za ka samu Tirmizi a ko shi Imamun Nawawi ko Ibn Hajar da suka samo wayannan hadisan, za ka samu sun rawaito shi ne ba ta hanyar Imamun Nasa'i ba. Domin idan suka rawaito ta hanyar Imamun Nasa'i, mutanen za su bi 10, la'alla ma su kai 20. To sai suka bi ta wata hanya suka samo nafsin hadisin suka rawaito shi, amma da isnadi wanda yake ali. Domin yau kana iya samun wani hadisi, la'alla in aka ce a garin nan zaka ji shi, to zaka ji shi daga wajen za su kai mutum uku. Shi wannan ya ji daga wajen wannan, wannan ya ji daga wajen wannan, wannan ya ji daga wajen wannan. Maimakon inda za ka tashi misali a ce ka je wani gari Gombe ko Jos misali, malamin da ya fara ba da labari ma shi wanda yake a nan Bauchin da suka kai har uku, inda za ka je wajensa kai tsaye ka ji, sai ka samu ka ajiye mutum uku a cikin isnadin, kenan an samu uluwi, isnadinka ya zama ali. To shine malam yake cewa daga cikin fawaid nashi akwai ulul isnad da kuma kathratu turuqil hadithi li yurajjaha biha inda ta'arud, yawan hanyoyin hadisi domin a samu hanyoyi na rinjayar da wasu hadisan akan wasu yayin da aka samu cin karo. Domin idan yanzu aka rawaito wannan hadisin ta wannan hanya, aka samu an rawaito shi ta wata hanya, to ta nan ana iya sa in har an ga wani alama na illa a cikin hadisin, tunda hanyoyinsa na da yawa, to ana iya fahimtan wajahin saɓanin. Tunda yawanci dama wani lokaci za a duba akan waye ne aka samu saɓani, akan wane ne, to su waye a ɗabaƙansa da suka rawaito irin hadisin, sai a duba abokanan shi wanda suka ji hadisin tare, ko kuma a duba na sama ne kenan, a nema ma hadisin ko mutaba'a. In aka samu mutaba'at, a samu akan wani lafazi ne suka fi ijma'i a kai, sai a samu waye yayi shuzuzi ya rawaito irin nashi shi kadai. Ba nan sai a gano ingantacce domin a rinjayar da wanda ya inganta akan wanda yake mai rauni. Malam ya ce wa bayanu sama'il mudallis, kuma ana iya gano a samu ji na shi wani wanda ya yi tadlisi a cikin isnadi. Mai wa isnadin shi mu'allif ne wanda ya wallafa littafin akwai tadlisi a ciki, ya rawaito shi da an ana an an an. To amma a wanda ya mustakhraj kuma sai aka samu shi kuma ya sarraha da siga ta haddathana, cewa malamin su ya ba su labari. Kenan ya ƙara masa me, ya kore shi daga tadlisi, saboda an samu tahdithi ba an ana ba. Saboda ita an ana ba ta nuni akan jin hadisi daga malami kai tsaye, kawai ka ce daga malam wane ko malam wane ya ce, saboda ba tana yi wa Allah ya faɗa din, amma kuma ba kai ya faɗa ba. To shi yasa suna son musamman wanda aka siffanta su da tadlisi cewa su ringa sarrahawa da tahdith. Yace wa ta'yinul mubham min rijalil isnad, kuma za a iya samu a wani isnadin an yi ibhamin sunan rawi, an ɓoye sunansa, ko da a cikin lafazin matanin hadisin ma ana iya samu an ɓoye sunan wani a cikin hadisi, amma a riwayan mustakhraj da ya fitar da nashi sai aka samu an bayyana sunan wancan da aka ɓoye a nashi. Duka wannan shi ma ƙari ne na wasu fawaid. Yace wa taqyidul muhmal, da kuma wanda aka yi ihmalin sunansa. Misali hadisi ne nan Imam Bukhari ya fitar da shi, haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Sufyan, bai faɗi waye wani Sufyan ba ne. Sai shi kuma wancan mai mustakhraj sai ya fitar da hadisin ta wata hanya daban. Misali qala haddathana Muhammad bin Kathir qala haddathana Sufyan bin Sufyan ath-Thawri misali. Anan sai ka fahimci cewa me ashe Imam Bukhari wancan riwayan da ya fitar daga Qutaybah bin Sa'id an Sufyan, Sufyan ath-Thawri ne, saboda a wancan a riwayansa ya bayyana sunan wancan din, wanda ba za ka kenan ba za ka hada su da Sufyan ibn Uyayna ba, domin in ba a ambata ba la'alla yaktalit, sai ya zama Ka samu iftilaɗi tsakaninsu guda biyun, ka yi tsammanin a shin Sufyanu Thauri ne ko Sufyan ibn Uyayna ne. Kama yayin da wancan ya sarraha, ya ambaci sunan mahaifi ko ya ambaci nasabansa, to sai ka fahimci cewa Sufyanu Thauri ne ko kuma Sufyan ne ibn Uyayna, saboda suna daga cikin wanda ake yawan ihmalin sunansu, kawai a faɗi sunan haddathana Sufyan shikenan. Amma da yake malamai da yawa wasu sun bibiyi cewa idan ka samu wani ne ya rawaito daga wani, to ba zai taɓa kasancewa ba sai Sufyanu Thauri, ko kuma ya zama a tunda kuma su ɗin sun yi karatu wajen malamai iri ɗaya. Misali Imamu Zuhri, Imamu Zuhri duk malaman su sun yi karatu wajen Imamu Zuhri. To amma a nan ta yaya za ka iya bambance Sufyanu, riwayan Sufyanu bin Uyayna da kuma Sufyanu Thauri daga Imamu Zuhri daga ɗalibansu? Yawanci daga ɗaliban ake iya bambantawa, amma yawanci sun yi musharaka dukkansu wajen riwaya daga malamai guda, irin su Imamu Zuhri, irin su Amr bin Dinar, duka sun yi karatu a gurinsu. To shine malam yake cewa daga cikin fawaid ɗin za ka samu taqyidul muhmal, za a bambance maka irin waɗannan sunaye da aka ihmalin su, aka ambaci sunayen su marwaitan ba tare da sunayen iyayensu ba, ko kuma a ambaci sunayensu da sunayen iyayen ya zama duka iri ɗaya, amma kuma ba a ambaci sunan ƙabila ba. Yanzu misali akwai masu suna Khalil bin Ahmad, suna da yawa. To amma idan aka zo aka ce Khalil bin Ahmad al-Farahidi, wannan an san cewa me shi kaɗai, shi wannan guda ɗaya ne. Irin wannan za a ce sunan ba kawo shi muhmal ba, amma aka ambace shi kawai babu nisba, to wannan an ba wa mutum aiki, zai je ya binciko wani Khalil bin Ahmad ne daga cikinsu. To shine yake cewa ila ghairi zalika min al-fawaid al-kathira, zuwa ga wani wannan na daga fa'idodi da yawa da yake cikin waɗannan kutubul mustakhrajat. Yace wa min ashhari kutubul mustakhrajat, daga cikin kutubul na mustakhrajat wanda suka fi shahara akwai al-musnadus sahih al-mukharraj ala sahihi Muslim. Akwai musnadus sahih wanda shi an yi masa mustakhraj ne akan Sahih Muslim, lil Hafiz Abi Awana Yaqub ibn Ishaq al-Isfirayini, wa huwa matbu', wanda littafin an wallafa shi na Abi Awana Yaqub ibn Ishaq al-Isfirayini, yana daga cikin littafai da suka shahara sosai a cikin kutubul mustakhrajat. Bayan ne ya ce akwai al-mustakhraj ala sahih al-Bukhari lil Hafiz Abi Bakr Ahmad ibn Ibrahim al-Ismaili, wanda yayi shi kuma mustakhrajinsa ne akan Sahih al-Bukhari, wanda wa yu'malu ala tahqiqi fi ba'd al-jami'at. Malai ya ce ana ta tahqiqin littafin a wasu jami'o'i, wanda dai ba a faɗi wani jami'a bace, amma dai ana aiki akan littafin. Bayan nan na uku ya ce akwai al-mustakhraj ala Muslim, akwai al-mustakhraj ala Muslim lil Hafiz Abi Nu'aym Ahmad ibn Abdullah ibn Ishaq al-Asbahani, wa huwa matbu' na Abi Nu'aym, wanda an fi saninsa da Abu Nu'aym al-Asbahani, wanda yana daga cikin malamai da suka yi hidima ma ilimin hadisi, yayi mustakhraj akan sahih na Imam Muslim. Bayan nan malam yake cewa akwai al-mustakhraj ala al-mustadrak, akwai wanda shi ma yayi akan hadisan da suke cikin Mustadrak na Imam al-Hakim, shine Zainuddin Abdurrahim ibn Husayn al-Iraqi, amlahu imla'an wa lam yukmilhu wa huwa matbu'. Shi ma yayi imla'i ne ma ɗalibansa suna rubutawa, amma bai kammala littafin ba, kenan littafin naqis ne, amma an wallafa abin da aka samu na littafin na hadisai da shi Imam al-Iraqi ya kawo, wanda ya yi istikhrajin hadisan da suke cikin Mustadrak na Imam al-Hakim an-Naisaburi. Saboda haka wannan suna da fa'ida, tare da cewa su akan abin da ya shafi inganci na hadisi ko da'af na hadisi ba su daga cikin littafan da kai tsaye ana duba, saboda su sun yi hadisansu ne akan hadisan wasu littafi, iyaka kawai sun fitar da hadisin ta wata hanya.
Kenan hukunci akan hadisin zai kasance akan ummahat ɗin ne. Sai dai idan aka samu kaman ta'arud, to a irin wannan kuma kamar yadda malam ya faɗa, daga cikin fa'ida na kutubul mustakharajat shine idan aka samu sun fitar da hadisin ta hanyoyi da yawa, to samun waɗannan hanyoyin zai taimake ka wajen gane illa na hadisi. Idan har hadisi yana da illa, in ka haɗa hadisan gabaki ɗaya. Shi yasa Imam Ibn al-Madini yake cewa albabu idza lam yujma turuquhu lam yatabayyan khata'u. Yace babi idan ba a bayyana, idan ba a tara hadisai da aka rawaito a babin ba, ya ce ba za a taɓa gane kurakuran da suke cikin wannan hadisin ba. Allah ya taimake mu. Insha Allah wannan za mu dakata inda yake cewa rabi'an kutubul atraf. Na huɗu zai yi bayani akan kutubul atraf da su ma aka wallafa a wannan nau'i ɗin. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam.
Sunayen da ake musu ihmali,
Na'am?
sunayen da za a samu a musu ihmali, zai zama dole malaman ɗabakar su ɗaya za su samu.
Eh. Yawancinsu wanda ɗabaƙansu ne guda. Misali ko haddathana Muhammad Muhammad, kuma ya zama a malaman shi mawallafin littafin akwai Muhammad da yawa. To a nan an yi ihmalin sunan. Haka in ya zama Muhammad bin Salam, sai ya zama kuma akwai wani shi ma Muhammad bin Salam, ko da an ambaci sunan mahaifi, sai ya zama sunan mahaifin ma iri ɗaya. To shi ma zai zama an yi ihmalin sunan, wato sun zama a ɗabaƙa ɗaya suke. Yau amma in ɗabaƙan ya bambanta kuma ya kasance a wancan ɗabaƙan ba a san kowa da wannan sunan ba. Yanzu misali Imam Muslim, Imam Bukhari yana da malami Muslim, mai suna Muslim, ha kuma akwai Abu Duha, Muslim ibn Subaih, Abu Duha. To amma shi wannan ɗabaƙansa daban da wancan. To shi yasa bayan da mutum ya haɗa wannan ya haɗa da wancan. Saboda wannan yana cikin tabi'un ne ko atba'u tabi'in ne, shi Muslim bin Subaih Abu Duha. Na'am. Na'am, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.